Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, fa ya ibadallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmai, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan littafi mai suna Khulasatu Nuril Yaqin, littafin tarihin manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A haɗuwa na ƙarshe mun kwana a gaba na 9 mai taken hukumuhu baina Quraishin fi wada'il hajaril aswad, wato hukuncin sa tsakanin Qurayshawa a cikin ɗora baƙin dutse a Ka'aba, wadda insha Allahu a yau za mu tashi a gaba na 10 mai taken nasha'atuhu sallallahu alaihi wasallam, wato farkon ƙuruciyarsa, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Har ila yau dai muna cikin zagaye na farko, wato addaurul awwal, zagaye mai bayanin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin annabta. Idan kana tare da littafinka sai ka buɗe gaba na 10 a cikin zagaye na farko. Al-awwal, na ɗaya, ishtahara sallallahu alaihi wasallam baina qaumihi bi jami'il khisalil mahmuda. Mai tsira da amincin Allah ya shahara a tsakanin mutanensa da ɗabi'u waɗanda ake gode musu. Kasidiki, kamar gaskiya, wal amanati, da riƙon amana, wal hilmi, da haƙuri, wal haya'i, da kunya, wat tawadu'i, da ƙanƙan da kai, hatta laqabuhu bil amin, har ma suka yi masa laƙabi da amintacce. Athani, na biyu, wa kana qaumuhu wa ashiratuhu yuhibbunahu hubban azima. Mutanensa da danginsa sun kasance suna son sa so mai girma. Wa yahtarimunahu ihtiraman za'ida, kuma suna girmama shi matuƙar girmamawa. Athalith, na uku, wa qad hafizahu Allahu منذ sigarihi min a'malil jahiliyya. Tun a halin ƙuruciyarsa Allah ya kiyaye shi daga ayyuka irin na jahiliyya. Falam yashrab khamran, bai taɓa shan giya ba. Walam yasjud li sanam, bai taɓa yin sujada ga gunki ba. Ar-rabi' na huɗu, wa akramahu Allahu qabla an-nubuwwati bi mu'jizatin. Tun gabanin annabta Allah ya girmama shi da mu'ujizozi. Dallat ala izami mustaqbalihi, wacce ta nuna ƙasaitar zamaninsa na gaba. Minha taskhirul gamamati lahu fi safratihi thaniyati ila Sham. Daga cikinsu akwai girgije da Allah ya hore mai ya riƙa yi masa inuwa yayin tafiyarsa ta biyu zuwa Sham. As'ila, tambayoyi. Bimadha ishtahara baina qaumihi, da me ya shahara a tsakanin mutanensa? Hal kana qaumuhu yuhibbunahu? Shin ko mutanensa suna son sa? Hal kana ya'malu mithla a'malihim? Shin yana yin irin ayyukansu? Bimadha akramahu Allahu qabla an-nubuwati? Da me Allah ya girmama shi tun gabanin annabta? Al-khulasa, tatacciyar ma'ana. Urifa fi nash'atihi bil akhlaqil fadila. Tun zamanin ƙuruciyarsa an san shi da mafifitan halaye. Wa kana qaumuhu yuhibbunahu, kuma mutanensa suna son sa. Wa asamahu Allahu min a'malil jahiliyya. Allah ya kiyaye shi daga ayyuka irin na jahiliyya. Da wannan muka kawo ƙarshen gaba na 10. Wannan littafi dai sunan shi Khulasatu Nuril Yaqin. Ana samun shi a duk inda ake sayar da littattafan Islamiyya. A gaba na gaba, wato gaba na 11, Za mu tashi a gaba mai taken rayuwarsa gabanin annabta. Sunana Muhammad Kabir. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.